Wannan aya ta biyu ko wannan ɓangare da muka karanta na wannan aya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe, yana nuna wato annabtakar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato idan ka hada da kashi na farko da muka karanta, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan ya ƙunshi la ilaha illallah. Kamar yadda wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe kuma ya ƙunshi Muhammadur Rasulullah. Ka kalmar shahada ta tashi a wajen kenan. An gane ko ma'anar kalmar shahada ta bayyana a daidai wannan wuri. A can gurin tabbatar da ilahantakar Ubangiji cewa shi kadai ake bautawa, a nan gurin tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shi jakada ne na Allah, Allah ya turo shi da abin da ya zo da shi. Sannan nan take wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin da ke nuna mu'ujiza ta Alqur'ani mai girma. Domin Alqur'ani littafi ne mu'jiz, abin da ake nufi da mu'jiz gagara koyo, abin da wani bai isa ya kwaikwaye shi ba, ko ka so ka koyi Alqur'ani baka iya. Don haka ne ma Allah ya kalubalanci mutane bisa ga matakai guda uku kan in sun isa su kwaikwayi Alqur'ani, a kowane mataki cikin ukun nan suka kasa. Mataki na farko, kawo Alqur'ani gaba ɗayansa. Falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'd zahira. Allah ce inda mutane da aljanu za su tattaru bisa ga cewa su kawo wani zance irin Alqur'ani, to ba za su iya kawowa ba, ko da sashin su ya taimaka wa sashi, ko da za su yi taron dangi su taimaka ma juna da shawarwari da maganganu da fasaha, su yi musayar azancin magana don su kera magana irin Alqur'ani, ba za su iya. La ya'tuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'd zahira. Kaga nan ƙalubale ne da Alqur'ani gaba ɗayan sa a matsayin sa na littafi. Sai kuma aka sassauta zuwa ga sura guda 10. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wai suna cewa manzo Allah ne kirkiro Alqur'ani. Allah ce to ku kawo sura guda 10, kamar daga alamtar kaifa ma zuwa min aljinnati wan nas, suwarin mislihi muftariyat, ko ma ku je ku kago. In shi kadai ya iya kawo sura 114, ko idan kun yi taron dangi mai zai hana ku kawo sura 10 kacal? Fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Nan ma suka kasa kawowa. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Sai kuma aka sassauta da su zuwa ga sura ɗaya. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wiluhu kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin ila akhir al-ayat. Kaga nan sai aka ce sura ɗaya in sun kasa kawo 10. Duka wannan ya faru a Makka kafin a yi hijira zuwa Madina. Domin suratul Isra Makkiya ce, suratul Tur falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin Makkiya ce, suratul Hud am yaquluna iftara qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat Makkiya ce, suratul Yunus am yaquluna iftara qul fatu bi suratin mithlihi wad'u man ita ma Makkiya ce. Kaga wannan yana duk a Makka ne aka yi wannan. Hikimar yin haka a Makka shine lokacin da aka fi kalubalantar manzon Allah, Larabawa suka fi ƙoƙarin bice hasken da ya zo da shi, yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim. A lokacin inda suna da dama na su ansa wannan kiran, da sun fito fili, amma ba su ansa kira ba, sai suka yi sai dai barazana, law da sha'u la qulna misal hadha in hadha illa asatirul awwal. Ai in mun ga dama zami, to ku ga damar mana. To da aka zo Madina, a madadin sai an maimaito kawo Qur'ani gaba ɗaya, kawo sura 10, sai aka ɗauki mataki na ƙarshe kawo sura ɗaya, aka maimaita maganar a Madina. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Hikimar maimaita shi a Madina, mutanen da ke Makka, Qurayshawa da Banu Khuza'a da waye da waye da waye da suke Makka, a Madina kuma Ausu da Khazraj. Kila inda an yi shiru ba a ce musu komai ba, sai su ɗauka wannan ƙalubale ɗin da Alƙur'ani ya shafi mutanen Makka kaɗai. To sai aka maimaita a Madina, su ma in sun isa su kawo. Ba su kawo ba. To da ba su kawo ba sai kuma Allah ya kalubalanci duniya gaba ɗaya, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Yani in lam taf'alu fil madi lan taf'alu fil mustaqbal.
In kuka kasa kawowa a jiya da shekaran jiya, to da gobe da jibi da gata ma ba za ku iya kawo ba har kiyama ta tsaya. Har yanzu da Alqur'ani idan akwai wanda ya sai kawo. Duk duniya babu wani tsari a ban ƙasa a yau, tun daga kwaminisanci har zuwa ga tsarin demokaradiyya in ta fuskar mulki ne, ko tsarin capitalism in ta fuskar tattalin arziki ne, face sai wannan tsarin yana da nukiliyar da suke kare shi. Qur'ani ne kadai bai da nukiliya, ba nukiliya da suke kare shi. Yau America da ƙarfin nukiliya take wajabta wa mutane demokaradiyya, bayan mustahabbanci ba, wajibi. America take tilasta mutane, take tilasta mutane. Amma ga Alqur'ani yana ta tafiya, yana ta yaɗuwa, ba inda ma musulunci ke yaɗuwa gaba ɗaya irin America din, musamman kuma bayan rikicin 11 September zuwa yau, wanda ke nuna da ƙarfin Allah Qur'ani yake tafiya. Dan da ƙarfin dan adam ne, ina dan adam din, ina ƙarfin nukiliya din da musulmai ke da ita a hannun su yau? Amma ga shi Qur'ani na shi. Kuma sau nawa kullun za a karanta suratul Fatiha? In kawai sallan farilla kake banda nafila, so 17 kake maimaita Fatiha. A yau idan kana da yaro ɗan shekara 5 da ya iya karatu, in ya tashi zai karanta Fatiha sai ya ga hankalinka ka saurare shi. Wani nobel ne ko wace jarida ko wani littafin tatsuniya za a karanta sau uku bai gimshe ka ba. Kai za ka sayo jarida da wani ya ce ba ni in gani a ofis, ka ce da Allah ka bari yanzu yanzu na saya ban karanta ba. Headline ɗin ka gani ka saya, da ka karanta so ɗaya so biyu shikenan, washe gari sai mu ganta a wajen mai kosai. Da suratul Fatiha da suratul Baqara kuma suna nan a koyaushe a matsayin su na sababbi. Kuma in ya zanto mu'jizar kowane annabi daban, littafinsa daban, to shi Alqur'ani mai girma shine littafin kuma shine mu'jizar. Annabi Musa littafinsa at-Taura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay' wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Littafin kenan. Amma mu'jizar fa alqa asahu fa idha hiya thuban mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazir. Ya jefar da sanda ta zama macijiya. Kaga littafi daban, mu'jizar kuma littafin ya ƙunshi shari'a, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. Amma mu'jiza kuma dan a gamsar da abokin husuma irin su Fir'auna da suka yi husuma da su. Kamar yadda Annabi Isa littafin sa da mu'jizar daban, littafin sa shine Linjila, amma mu'jizar sa wato rayar da matacce da izinin Ubangiji, warkar da mai ciwon makanta da izinin Ubangiji, ya ɗauki tabo yayi kamar tsuntsu da shi ya busa kaga ya tashi furrin tsuntsu ya tashi duk da izinin Ubangiji. Kaga mu'jizar daban, littafin daban. Haka Annabi Dawud mu'jizarsa daban, littafinsa daban. Annabi Sulaiman mu'jizarsa daban, littafinsa daban. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafinsa shine mu'jizar kuma shine littafin. Shi Alqur'ani shine wanda ya ƙunshi rukunin imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina inna kulli shay'in khalaqnahu biqadar. Rukunin musulunci sun cika. Sallah, aqimu salata, zakka wa atu zakata, azmi, kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Shi ya ƙunshi komai da kasuwancin da noma da komai, kuma nan take kuma shine mu'jizar aka ce ku kawo irin su in za ku iya. Irin yadda a da aka kasa kawo sandar Annabi Musa, to a yau kuma ba za a iya kawo irin Alqur'ani ba. Irin yadda a da aka kasa kwaikwayon Annabi Isa, wato lokacin da ya warkar da mai ciwon makanta, ya rayar da matacce da izinin Ubangiji, to a yau ba za a iya kwaikwayon Alqur'ani. Shi ne littafin, shi ne mu'jiza. To bambanci shi Alqur'ani da sauran mu'jizozi, sauran mu'jizozi sun faru ne a wani lokaci na tarihi. Wanda ya yi zamani da annabawan ya gani, wanda bai gani ba labari kawai yake. Yanzu nan ba mu ga sandar Annabi Musa ba, ba mu ga hannunsa yana kyalli ba, Qur'ani ya ba mu labari mu gaskata. Amma shi ko Alqur'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kawo sai ya tafi ya bar shi, gashi nan sunan shi mu'jizar, bayan ya tafi ma littafin yana. Shine wani ce ja annabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bi kitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama qala al mada jududun yaziduhunna jamal al itqi wal fitan. Ma'ana yau da gobe karawa Alqur'ani kawa da kyau take ba tsufar da Alqur'ani take ba. Dan ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane yanayi. To kaga wannan ita ce shiriyar mu da ya kamata mu gamsar da duniya ta karɓa, muka kasa gamsar da duniya ta karɓa. Wannan saƙon ya kamata mu isar wa duniya da yaren da duniya take ji. In muna nan gurin, in za mu yi da Hausa, in za mu yi da Fulatanci, za mu yi da Kanuri, za mu yi da Babar, in muna Faransa mu yi da Faransanci, in muna Ingila mu yi da Turanci, in muna ina ne, a samu marubuta, a samu zakakwarai, a samu matasa da za su bayyanar da musulunci da yaren da ya dace mutumin yau ya karɓe shi. Amma sai kasance cewa waɗansu daga cikin waɗanda suka haddace wannan ɗin babu su san irin wannan kimar da matsayin da Alƙur'ani ke da shi ba.
Wa bitali ko ba su san irin kimar kansu ko matsayin su. Ina fata an fahimta. Wato raunin da duk musulmai suke da shi yau a duniya, wato ya tattara ne wajen jahiltar mai alqur'ani ya zo da shi. Inda mun yi wa saƙon da alqur'ani ya zo da shi kyakkyawar fahimta, mun sa shi cikin aiki, ba za mu samu kanmu cikin kaskanci da muke ciki ba. Kuma yanzu gyaran da ake samu da farfadowa da ake samu, ai samuwar waɗansu ɗaiɗaikun mutane ne da suke aikata musuluncin a aikace, suke kyautata fahimtar su game da musuluncin, ba fahimta ta gargajiya ba, ba fahimta ta mun gada ba, a'a fahimta ta kayi karatu. Dan ko mun gadan ka in baka karanta ba shirme kake. Mun gada, mun gada, mun gada ya zama shirme kenan. Ka karanta ka yi bayani a jimana. Wannan shine abin da ake buƙata. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Lafazin uiddat, Ibn Kasir ya ce dalili ne kan cewa a yanzu da muke magana ɗin nan wuta akwai ta. Domin an ce uiddat fi'l madi ne mabni lil majhul. Lil kafirin an riga an tanade ta, wato ainihin ba wai nan gaba ne za a tanade ta ba. Haka kuma aka faɗa game da aljanna, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Kaga ita ma uiddat an riga an tanade ta. Dan kuma hadisi ya tabbata cikin Bukhari, da wuta da aljanna suka tattauna da juna. Wuta tace ni kan waɗanda za su shige ni ran tashin kiyama su ne aljabbaruna wal mutakabbirun. Aljabbarun azzalimai, ƙasar guman yan fashi, ko azzaluman masu mulki masu danda kuɗin talakawa su cuce su, ko su gallaza wani, ko su ɗaure wanda suka ga dama, ko su kashe wanda suka ga dama, irin dictators ɗin nan, ad-dictatoriyun, irin waɗannan aljabbarun kenan. Sai almutakabbirun masu girman kai, mai girman kai ko dan yana da kuɗi, ko dan yana da sarauta, ko dan yana da mulki, ko dan yana da kyan jiki, mutum ya riƙa girman kai haka kawai, yana wa kowa kallon hadarin kaji, ya kalli kowa a rere, kowa banza ne, shi kaɗai ne mutum. Wuta ta ce to irin waɗannan su aka halicce ni domin su. Aljanna ko ta yi bayani, ta ce ni ko waɗanda za su shiga ciki na su ne ad-du'afa wal masaki, masu rauni cikin mutane da kuma almasakin, talakawa marasa ko kwabo. Shine malamai suka ce a nan gurin kowanne min haisul ghalib ne, wato min haisul ghalib waɗanda ke cikin aljanna su ne ad-du'afa al-masaki, amma a iya samun waɗansu ɗaiɗaikun masu kuɗi da suka yi aiki da dukiyarsu wajen ciyar da musulunci gaba, su ma su samu su shiga aljanna. Ah, Usman ba mai kuɗi ba ne ba, Sayyidina Abubakar ba mai kuɗi ba ne ba, Umar dan Khattab ai duk ƙasar goman yan kasuwa ne, Abdurrahman bin Auf ba babban mai kuɗi ne, amma su ne mutum goma farko da manzon Allah ya lissafa cikin aljanna din gaba. To amma da wuya ne kaga mutum yayi kuɗi ya tsare haƙƙin Allah, sai wanda Allah ya wa gaban kasa. Da wuya ne mutum yayi kuɗi bai girman kai ba, da wuya ne mutum yayi kuɗi bai wulaƙanta mutane ba, da wuya ne mutum yayi kuɗi bai raina mutane ba. Wani har iyayensa sai ya raina, har yayyansa, har kannansa. Daga lokacin da ya kuɗi yayi juyin mulki a gidan. Ma'ana a ruwan sanyi fa ba wai sai ya ƙwace matsayin mahaifinsa ba, amma ko dai man aure kaje sai a ce sai ka bari sai wani ya zo daga Abuja, ko ya zo daga Lagos, ko ya zo daga ina ne. Ma'ana uban bai sai yanke shawara ba saboda bai da wuri. Me ake kenan? To amma ana samun ɗaiɗaiku wanda suke yaƙi da zuciyarsu su ga cewa wannan ɗabi'ar ba su shige su ba. Wannan ko sai mutum ya yi yaƙi, sai ya yi mujahada da zuciyarsa. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Da wuta da aljanna da suka faɗa wannan magana, sai Allah madaukakin sarki ba su ansa, ya ce ke wuta azaba ta ce da ke nake yin azaba ga wanda na so, ke aljanna rahama ta ce da ke nake jin kan wanda na so, walikilai kuma alayya bil uha, kowace sai na cika ta da waɗanda suka cancanta su shiga cikin ta. Sai Allah ka tsira da mu daga wuta ka shigar da mu aljanna. Allah ce bi.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ce wa bashiril ladzina amanu, kai bishara ga waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka yi aiki na gari. Yi musu bishara da cewa anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewa lallai suna da waɗansu gonaki, domin lafazin jannat suna nufin gonaki ko lambuna, gona wadda ke da kayan marmari a ciki. To aljanna haka take, bayan gidaje na kwana a ciki cike take da kayan marmari da lambuna da itace masu ban sha'awa da yayan itace waɗanda suke masu daɗi. Yi musu bishara anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da waɗansu gonaki waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin itacen su. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan, lokacin da duk aka arzuta su da wani ɗan itace, rizqan wani irin arziki aka kawo musu shi cikin aljanna, qalu hadha allazi ruziqna min qabl, sai su ce irin wannan ne aka ba mu ɗazu. Ma'ana launi a ganin ido iri ɗaya ne, amma ɗanɗano a baki kuma ya sha bamban daban. Dan haka da an kawo musu wani ɗan itace yanzu sun ci, idan an jima za a kawo wani sai su ce wannan ai irin na ɗazu ne, dan suna ganin launin kamar iri ɗaya ko suna ganin girman sa iri ɗaya, amma sai sun ci sai su ga sun sha bamban daban. An gane ko? Hadha allazi rizqna min qabl wa utubihi mutashabiha, za a zo musu da shi mutashabihan mai kama da juna ta hanyar ganin ido, lakinnahu mukhtalif fi ta'am, wajen ɗanɗano ko ya sha bamban da juna. Wannan su ne abin da ake yin bishara ga duk wanda ya yi imani ya aikata aiki da imani da rukunansa, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara, bisa ga koyarwar Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ya aikata aiki na gari. Aiki na gari shine dukkan aikin da ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ragi babu kai. Dan Allah baya karɓan aiki sai wanda Annabi ya koyar. Dan haka manzo Allah ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. A wata riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Dan haka sharadin karɓan aikinka ya zanto ya dace da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ce ai musu bishara da al-anhar. Haka Allah ya ambaci anhar a nan gurin a dunkule, amma cikin suratul Muhammad ya bayyana fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Wato su ne koramun da ke ciki, koramu na ruwa wanda yake garai ba tare da ya gurɓata da komai ba, koramu na madara, koramu na zuma, koramu na giya wanda ba mai bugarwa ba, koramu na kaza, koramu na kaza, yadda aya ta bayani. Wato daban-daban, kowanne gulbi ne ko korama ce mai zaman kanta, wanda wannan ke nuna ni'ima daga cikin ni'imomin aljanna. Shine wutubihi mutashabiha, dan itace kuma za a zo da shi mai kama da juna ta hanyar ganin ido, amma kuma idan an ci ya sha bamban da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, sannan kuma suna da mataye waɗanda suke tsarkaka. Abul Aliya ya ce abin da ake nufi da mataye tsarkaka, ma'ana tsarkaka daga yawu ko majina, tsarkaka daga jinin biki, tsarkaka daga irin abin da ke zakke wa ɗan adam a nan gidan duniya na dangin kazanta. Matan aljanna duk babu wannan tattare su. Kowace za ka samu tsarkakkiya ce da take babu datti tattare da ita, ba ta bukatan sai ta yi wanka wai domin ta maka ado, a yadda Allah ya halicce ta a haka take. Shine lahum fiha azwajun mutahhara. Wani malamai, waɗansu malaman kamar Abdullahi da Abbas ko Mujahid ya ƙara da bayanin cewa bayan haka tsarkaka min al-adha wal ithm, wato tattare da su babu wani kazanta, sannan ba za ka ji wani mummunan magana ba tattare da ita. Wato Allah ya ba su tsarkin jiki, ya ba su tsarki na ɗabi'a. Dan wata a duniya za ka ga tana da kyau ta fuskar ganin ido, amma kuma ta hanyar halifa ba ta da hali na gari. To shi ko ɗan adam kyansa yana cika ne guda biyu, ga kyan jiki ga kyan hali. In ya kasance kyan jiki kadai ba kyan hali baya wadatarwa, kyan hali kadai kuma ba kyan jiki, to shi ma dai bai kai dai da ɗan adam ke buƙatar samu, sai an samu duka gaba ɗaya, ko ba haka ba? To amma cikin kyawun guda biyu wanda ya fi kenan kyan hali ko? Kowa zai iya faɗin haka, amma sai ya tashi neman aure za a gani. Amma wajen faɗa da daɗin faɗa a baka, kuma haka ne kyan hali shi fi, domin kyau na halitta mace tana maka kwarjini ne kafin ta zo gidanka. In ta zo gidanka duk kyawun halittarta kuma ba zai maka kwarjini ba, sai kuma in kyawun halitta ne zai riƙe ta. Ina fata an fahimta. Wani tun daga menene shaharul asal shikenan ya riga ya daina ganin kyanta, ma'ana daga riga an wuce honeymoon ɗin nan shikenan an riga ya daina ganin kyanta kenan. To amma kyawun hali shine abin da ya kamata mata su kula da shi, da wannan ko matan aljanna suka kaɗe ta, dan siffofin da Allah ya ba su bayan kyawun halitta, hurun inin ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun.
Lam yatmithunna insun qablahum wala jan, kuma sai aka siffanta su da cewa qasiratut tarfi lisu, qasiratut tarfi hinna qasiratut tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Qasiratut tarfi wanda idan su da nutsu ba sa kallon kowa sai mijinsu. Kaga kyan hali din kenan. Sannan ba ta yin wata mummunan magana ga mijinta sai da dadar magana. Kaga duk wannan kyan hali ne kenan. Walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikin ta, wato ana nufin su ɗan aljanna suna masu dawwama a cikin ta. Irin yadda aka kyautata matan ciki haka su ma mazan za a yi musu ado, domin yadda muke a duniyar nan ba haka za a kwashe ma a zuba cikin aljanna ba. In mun yi haka ita aljanna kuma ai bata more ba. Sai an sake halittar mutum, an sake tsarinsa. Shi yasa manzon Allah bai na cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce awwalu zumratin talijul jannata suratuhum ala suratil qamar lailatul badr. Ayarin farko da za su shiga aljanna siffar su za ga kamar wata daren 14, haske gwanin ban sha'awa. Ko da ko mutum a nan gidan duniya halittarsa baki ne, amma a can wurin za a tashe shi fari. Sannan kuma la yabsuquna wa la yatamakhatuna wa la yataghawwatuna, aniyatuhum fiha adh-dhahab, amshatuhum min adh-dhahab wal fidda.